Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ni wallahi ban san inda take ba.
Kin ga, kwantar da hankalinki, babu kowa. Samun saukin ki ne karki wahalar da ni, ki wahalar da baba, ki wahalar da umma, kuma ki wahalar da kanki da iyayenki, ko shari'a ko hukuma. Duk ba ɗaya, tana ina?
Na shiga uku na.
Baki shiga uku ba, sai in kin nuna ta. In kin nuna ta kin fita.
To share zaka maya Yusuf, wallahi wallahi ban san inda Aisha take ba. Wallahi ni ban san inda take ba.
Kaf gidanku kin ja musu masifa. Dan mu ba za ki samu a masifa mu kaɗai mu zauna a ciki ba, ta shafe ku. Kirga daga yanzu zuwa kowane lokaci za ki iya ganin ma'aikata an zo ƙofar gidanku, kin jaza wa danginku.
Ni shiga uku na. To wallahi in ma za ku je ku neme ta, ni ban san inda Aisha.
Wani ya zaɓi cin amana, shi ko wani yaudara ce.
Ƙarshen sa ba zai kyau ba.
Kai, ya ba ku tafi makaranta ba ne?
Wannan matan muka gani a nan kuma ba mu biya kuɗin makaranta ba.
To, maza ku je gida ku ce a baku kuɗin makaranta, ku tafi.
Ta ina yake shiga, wai ta ina yake fita? Bai je ƙarshen ba.
Baiwa Allah. Baiwa Allah. Kukan me yake? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kinga. Zan kai ki inda za ta taimaka miki. Tashi mu je. Tashi. Nan zani.
Cin zarafi bai da daɗi, wanda ya yi shi ya yi zamo ne. Ƙarshen sa ba zai yi kyau ba, in ka ɗau duniya da zafi tamkar jaka.
Yaya? An ganta?
Ba labari.
Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baki inda duk zan je na je, na kama hanya har tasha ma na je. Na tambaye su duk wasu bayan Allah shirin, na tambaye su yaya ka gani, na faɗi kamannin ta shirin, suka ce wallahi ba su ga wata mai kama da irin wannan ta zo ta shiga mota ta tafi ba.
Allah, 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 dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kanka saka ta mugun hali. Allah ka dube ta gabanta da bayanta, Allah ka tsare ta.
Yanzu kin ji a halin da muke ciki, addu'a ne za mu koma mai ta yi, mai ta addu'a. Ubangiji Allah bayyana mana da ita. Amma zama ne in san zan ci abinci mai kwanciyar hankali babu shi a gare ni. Allah sauƙi.
Dama haka aka so, haka aka so a cefa mu cikin wannan masifa, amma ba komai. Allah ina kallo, sarkin da ya halice ni ya san da mu. Haka aka so.
Ba na haka ba ne, ba na haka ba ne.
Allah ya saka.
Ba na haka ba ne.
Inna lillahi.
Duk wani zagaye-zagaye yake bashi.
Assalamu alaikum.
Alaikum. Yawwa.
A ni kadai ne.
Ni kadai?
Ba kowa, ni kadai ne. Baba, duk inda zan je in duba ban ga Aisha ba. Na fara zuwa asibiti saboda aka samu ai hatsari ko cikin dare ko da rana a rasa mutum, an kasa gane yanayin fuskarsa, a kai shi asibiti. Na je aka dudduba duk irin marasa lafiyan nan ɓangaren yan hatsari, ban ganta ba.
Na samu mai gadin mutuwa da na ce i taimaka min in duba fuskoki ko zan ga fuskar 'yar uwata, babu ita a ciki. Akwai kududdufai da ruwa da suke aka fadawa wanda yake taruwa saboda damuna shigiwa, nan ma mun dudduba baba, wallahi duk babu. Na ce to saboda zamani ɗan kaɗe-kaɗe da ake yi na zamani na raye-raye na matasan yanzu ko ta kaji daɗin kiɗa ta bi su. Na ce bari in je in duba. Wani iban shawara ya ce in je in duba. Na ce kada in je in duba, ni ma a yi min kuɗin goro a sani a ciki tunda ba ɗabi'a ta bace.
Allah kai da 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 haka.
Ita ma alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah ba zai jefa ta wannan ba.
Duk bakin ka babu abin alheri a cikin sa. Me yana cikin kududdufi? Me ya kawo bakin ka yi magana masu azzat? Me ya kawo bakin ka kai haurin wani mutum mai gadi mutuwa? Allah wajen taimakon mai gadi mutuwa ne. Ba zan gan shi ba balle in ga mai har ya taimaka. Kaga lalatacce?
Kuma barkajin ga maka ramin mugunta kurarre ne. Wannan duk sharrukan da kake alfarma annabi kan ka za ta komawa. Kuma in Allah ya yarda Allah zai saka ta hannu na gari kuma sai kai mamaki. Alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda ba mu taɓa cutar wani ba. Ba mu taɓa zaluntar wani ba. Murkun abinka da masifarka da jarabarka sai ta ƙare a kanka. Macuci. An yi halin iya uwa. Mugu ai da man daga ganin ka an san mugu ne. In Allah da sai ya kare akan ka.
An ce mu ci gaba da addu'a.
Ai da man an ce ramin mugunta ƙurarre ne. Idan zaka gina rami, gina shi ga
Zarafi bai da daɗi wanda ya yi shi ya yi zumuni.
Amin wa alaikum assalam. Barka da zuwa.
Ƙarshen sa ba zai yi kyau ba in ka ɗau duniya.
Lafiya lau na gajiya. Tashi zauna, ya aka yi? Zauna a kan kujera.
Dan kai daɗe, wannan baiwar Allah.
Eh.
Na to sai na ganta a gindin bishiya a zaune.
Gindin bishiya?
Eh. To abinda na fahimta da alamar damuwa a tattare da ita, kuma kayanta suna gabanta.
Wayannan kayan?
Eh.
To.
Da na yi mata magana sai na fahimci ba a cikin hayyacin take ba, ko wani abu ne ya same ta. Sai na duba na gani ya zan in taimaka mata. To tunda Allah ya sa ku kuna kusa da mu a matsayinka na mai unguwa, sai na ce bara in ɗauko ta in zo in ma jawabi. Kuma wajen hukuma duk dai abin da ya dace na san kai za ka yi mata insha Allah. Ka dube ta gani. Magana ma ni dai har yanzu na yi ba ta ce min uffan ba, sai dai duk inda ka ce mata ta zo sai ga ta biyo ka.
To, a madalla da ƙoƙari da kai, kuma wannan shine irin abin da ake so a samu mutane masu nagarta, masu tsare hakkin Ubangiji. Domin idan da ta faɗa hannu na banza, to da yanzu tana can ba a san a cikin halin da take ciki ba. Baiwar Allah.
Ba ta magana sam.
A to ai bata kallo ni ba ma. Baiwar Allah. Sannu. Ya sunanki?
Sai dai ga ta girgida kai ta uwa ta kuka.
Mutuniyar ina ce ke? To babu komai. Abinda za a yanzu?
Na.
Ɗauki jakar. Raka ta kai sallama cikin gida. Suna nan sai a danka ta wajen hajiya.
Tan ba matsala.
Ta zauna har na sai na shigo.
To Allah ya taimaka. Allah ya saka.
Ba matsala in Allah da za mu.
Ga mu bi ta sannu a sannu kar da mu rinƙa sauri. Wani ya zaɓi cin amana shi ko wani yaudara ce.
Ƙarshensa ba zai kyau ba.
Allah gafarta malam.
Na'am.
Abin da yasa na ce ka zo. Yarinyar nan da muka tsinta wadda ba ta magana. To kaga yanzu ta dawo cikin hayyacinta ta ɗan fara magana.
Kwarai kuwa.
To amma har yanzu abin da ba muka kasa ganewa wanda ba mu kai ga gaci ba shine mu ji ita mutuniyar wanda gari ce. To amma tunda ta samu kanta samari suna ta zuwa suna ta zuwa suna ta zuwa.
A zuwa gurinta.
To Amma ban ba su dama su zo su yi magana da ita ba. Saboda da har yanzu kaga mu ba mu da ƙoƙari ko kuma ba mu da damar da za mu ce za mu yi mata aure. To amma dai zamanta kuma a hakan illa ne. Tunda har tana yin magana da samarin, shi yasa na zo na ce a kirawo ka mu ji ko akwai wata dama da muke da ita wadda za mu iya aurar da yarinyar nan, ko kuma mu ba ta wanda ta gani ya yi mata ya aure ta, ko kuma ya za a yi. Shi ne dalilin da ya sa na kira ka.
To gaskiya ne, ba za a batta ta zamanto ba ta da aure ba, tunda tun ba ta da munzulin auren ba har ta kawo munzulin auren. To ya kuma ba wanda ya zo ya kawo korafin tasa ce ko yarsa ce da sauransu. Allah dai shi ya bar kansa ne. To wannan abu kai ya fi cancanta, kuma Allah ma ya aminta, hukunci ma kuma ya aminta da ka zamanto kai ne mahaifinta, kai ne kuma mahaifiyarta. Duk wani abu da ya cancanci ɗa mahaifi ya masa, to babu wanda ya dace da ya masa face kai. Kuma na tabbata idan Allah ya sa har ka aurar da wannan yarinya, ko da burinmu ne cika iyayenta suka zo daga baya, to sun tabbatar an yi wa 'yarsu riko na adalci, kuma inda 'yarsu ba ta faɗa hannu mummunan hannu ba, ta faɗo hannu na gari, su ma dai abin da za su yi mata gudunmuwa da su zaɓa mata wanda Allah ya sa shi ne mijinta.
To babu matsala, alhamdulillah, na ji daɗi da wannan shawara kuma zan yi amfani da ita. Kuma zan ci gaba da bincikenta har in ji ko Allah zai nufa ta faɗi inda garin su yake.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Allah tabbata mana da alheri. Zan kai zan koma.
To ba matsala malam, eh, sai na aiko da sako.
‘Yan mata, ya gari?
Lafiya ƙalau.
Ya kike, na same ki?
Lafiya alhamdulillah.
Dama na ji an gaya min ne gidan mai unguwa, an ce min an yi baƙuwa, shine na zo in duba ki, kuma gashi na duba ki ne da kin fita, amma sai gashi ban san sunan ki ba.
Sunana Aisha.
Eh, Aisha, na shi ne sunan fa yayi fa kyau sosai, ya dace da ke, kamar an duba ki ne sai aka sa miki suna. Amma bai kamata a ce ko da yaushe kina gida, always kina gida. Ya kamata a ce mun dan je park an dan huta haka, an dan sha ice cream ga waje an dan huta haka dai ko?
Dakata malam.
Eh?
Ba haka nake ba. Ni ba irin wannan rayuwar nake da ita ba, akwai tarbiyya a inda ka zo. Ka je can ka samu daidai irin ka.
A'a, ba wai ina nufin wani abu ba ne, a dan je sha ice cream a huta haka dai, ai ba wani laifi ba ne ba, ko ba haka ba?
Kaga malam, tunda ba arziki ne ya kawo ka cikin gidan nan ba, ka tattara ka ƙara gaba. In kuma baka fita ba ni zan tafi in ƙyale ka, saboda ni ba ma 'yar iska ba ce.
A'a,
Ina da tarbiyya kuma kai ma kanka ka san cikin gidan nan gidan tarbiyya ne ko?
ni ba haka nake nufi.
Idan ka saba kana ɗiban 'ya'yan mutane kana zuwa kana lalata su, to ni ba za ka lalata ni ba, na fi ƙarfinka. Insha Allah ba za ka samu wata galaba a kaina ba.
Hadimi? Ok, eh. To ya yi daidai ya kyauta wallahi, kuma ya cika masakin wankansa. Na ce ya yi daidai ya kyauta kuma ya cika masakin wankansa. To ya yi daidai wallahi, ba matsala. Hajiya. A magana da na sa kiki tambayi wannan yara Mustapha.
Eh.
A magana da na saka ki, ko da yake magana ta kasu kashi biyu, ba ta Mustapha ba tukunna. Ta ita wannan yarinya Aisha.
Na ji Aisha.
Eh. Kin san na ce miki ki tambaye ta saboda wannan karafkiyar da ake ta samari ba na son ta. Ya kamata ta fidda wanda take so, yaya kuka yi da ita?
To ranka ya daɗe, kamar yadda ka ce in tambayi Aisha.
Na'am.
Mun zauna da ita, na tambaye ta.
Ta gaya min cewa duk samarinta da suke zuwa, ita har yanzu bata samu wanda take so, saboda ba wanda yake zo mata da magana ta aure haka, sai dai wanda ko wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, har yanzu da ita da bata gamsu da su ba. Ita ta yanke shawara cewa dai ita Mustapha take so.
To, turga shi. To shikenan, ci gaba mu ji.
To amma Alhaji, kana ganin cewa mutane ba su kalle mu da cewa mun yi son kai ba?
To, idan za ki dakata maganar mutanen duniya, to ke za ki rasa turmin daka taki. Ɗai kenan. Kuma kar ki manta ca ake yi Mustapha ya gina gida ya ƙi yin aure ya zo ya zauna. Waɗansu ma maganganu daban-daban daban barkatai, waɗansu mara daɗi ne ma maganganun marasa jin daɗi, marasa jin daɗi a kunne. Mustapha ya ga dama kuma Allah ya nufe shi da arziki da kuma nadama da kuma abin nan wannan sanya alheri, ya ɗauko mu daga gidanmu na gargajiya ya dawo da mu nan.
Gaskiya ne.
To kuma sai wata bita da kullun ta biyo baya, sai ake cewa mace ma fa na haɗe da ita, ɗa da kuɗi uba da roƙon Allah.
To.
Wai ni ne mace za ta faɗa min haka, wai ɗa da kuɗi uba da roƙon Allah. Kin san me take nufi?
A'a.
Wai ɗana yana da kuɗi ne masa roƙon Allah, na ina nema in gaje dukiyarsa. Sai ni kuma na ce mata to ai kar ta manta, kar ta shagala da kai shi wannan kundugurin kai da kayan da aka ɗora a kan shi kan saman kan kenan, duka mallakan nan ne wuya.
Mm. Gaskiya ne.
Ina fatan kin gane. To ki rabu da maganar mutane, zan samu Mustapha ni za mu yi magana da shi. Kuma kin san dama yana jin magana ta.
Ya ne, yana ma daidai gwargwado.
Dan yawwa, to don haka babu wani damuwa. Ke kuma sai ki toshe kunnuwanki da auduga. Kowa ya yi faɗa maki kawai ki banza da shi, ki masa kunnen uwar shi. Ki je ki ci gaba da yin addu'a, abin da ya fi zama alheri Allah ya ɗora mu akan abin da yake mafi alheri, shikenan magana.
Shikenan. Shikenan, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amin dan girman zatin Allah.
Cin zarafi bai da daɗi wanda ya yi shi ya yi zamo ne. Ƙarshensa ba zai yi kyau ba, in ka ɗau duniya da zafi tamkar cakawa cikin ka kaifi.
Baba, zan fita.
Za ka yi da na sani.
Mustapha, zo mana. Ba na bar sabuwa faɗa maka zo ba?
Duniyar gamu bi ta sannu a sannu kar da mu rinƙa sauri.
Zauna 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 mu gama magana.
Wani ya zaɓi cin amana shi ko wani
Mustapha,
Na'am.
abin da ya sa na ce ina son na ganka, sanin kanka ne yarinyar nan Aisha da ta zamanto cewa ta taso ta rayu a gidan nan a matsayin an kama mana ita a matsayin 'yar tsintuwa,
yake fita.
ko ba haka ba? To yau duk na bincike ta, na yi magana da ita sosai gaba ɗaya, karanka ta kaf da 'yan uwanka da kowa wanda suke zuwa nan dan su aure ta. Ta ce babu wanda ya mata hankalinta ya kwanta da shi irinka, ƙwarai da gaske. To duba da wannan shi yasa na ce ka zo mu ɗan tattauna da kai. Amma a nan abin da nake fata nan ba da daɗewa ba akwai wata magana da ta ɗan fara furta min, ina bibiyar abubuwan da ni da kai za mu ɗan yi tattaki da ita zuwa wani guri, wanda nan gaba in komai ya zama daidai za mu magantu, zan faɗa ma. Sannan abu na ƙarshe, ka san yawan tafiye-tafiyenka zuwa ƙasashen waje da kake ta yi, idan har Allah ya sa ka aminta da wannan yarinya ka aure ta, to dole ka rage. Idan kana fita sau 4 ko sau 3 a wata, tunda kana da yara, sai ka je sau 2, kuma yaran nan su ɗan dinga lura da harkar nan, tunda na san akwai amintattu wanda ka amince a ciki, ko ba haka ba? Sannan akwai 'ya'yan 'yan uwanka, akwai sauran mutane. To ba zai yiwu kamar yadda misali aka zo ake ta yin magana cewar ka gina gida ka ki aure, Ka zauna kai kai kaɗai a cikin gida kaza kaza, ko ma watakila ba ka da ba abin nan, kana da matsala, ba ka da lafiya, ba ka da waye da sauransu. Ka san ɗan adam yau a tsarinsa wani kai baka damu da shi ba, shi ya damu da kai. To kuma kai tunani a matsayina na mahaifinka ina zaune a gidanmu na gargajiya, ka tilasta min na dawo nan, kuma ana ganin ina canja riguna da sauran makamantan abubuwa. To mutane har sun fara yi min gori, na fita ma wani ne min ɗan kira, wai ɗa da kuɗi uba da roƙon Allah. To sai ni kuma na bashi ansar da cewa amma dai ɗan ni na haifa. Shine abin da masu iya magana suke faɗa, da kai da kayan da yake kan duka mallakar wuya ne. Ina fatan ka fahimci. To don haka ko wani ne ya tare ka ya faɗa ma wata magana, kar kai fushi.
To Abba.
To a taƙaice dai wannan shine abubuwan da ya sa na ce ka zo. Kuma da fatan ina neman amincewa.
Shikenan. Tun na ji abubuwan da ka faɗa mun, kuma insha Allah zan kasance mai biyayya a tare da kai.
To masha Allah.
Kamar yadda ka sani.
To alhamdulillah.
Insha Allah ita kuma wannan Aisha. Na amince. Insha Allah ba matsala, zan taɓa ba kunya ba. In Allah ya yarda.
Ka dai ji na gaya maka cewa ta da kanta ta furta, ta ce a duk cikin mutanen babu wanda ta yaba da hankalinsa. Ta ce ai haka, ta ce babu komai. Ai da kai da kaya duka mallakan wuya ne.
Allah ya tabbatar mana da alkhairin cikin sa.
Amma kuma kar ka damu da duk abin da mutane za su faɗa. Ka dai ji na gaya ma.
Na gode Abba.
Yau. Shi ne abin da na faɗa maka.
Yaya na kenan.
Na ga kina ta fara'a. Na san akwai abin da yake so za ki faɗa min.
Salamu alaikum. Barka Alhaji.
Yau san da zuwa.
An yi lafiya.
Ce ka ƙara so.
Wallahi na ƙara so. Ina hajiya? Yawwa Alhaji, gashi nan
Yawwa. Da kace.
Sannan kuma kayan nan sun sauka. Sannan kuma wayancan motocin.
Eh.
Amma dai tun da kun riga kun yi magana da sauransu, kai ka riga ka san kuma.
Gaskiya ne, yanzu ma yana ta ganin kiransu. To ina wani uzuri ne.
Okay.
Sai na gama tukunna.
To shikenan, yanzu su ya za a yi da wayancan nan?
Za mu yi waya duka, ba matsala.
Shikenan.
Kai dai ka jira ni a bakin mota, yanzu zan zo.
To shikenan, ba wani abu Alhaji.
Yawwa. Yawwa, ina jin ki.
Ya dama ina so in gaya maka ni fa ina son ka.
Ni kuma Aisha kenan. To ai ni a tunanina a cikin samarinki za ki fitar da wanda kike so. Idan na nuna ina son ki, kin ga za ki iya amince mun tunda muna tare da ki ko da yaushe. Amma ban sani ba a ciki kina da wani wanda ya miki kika zaɓa.
Ya ka daina magana wa'annan, saboda ni wa'annan ba su daga cikin tsari na. Ganin irin yanayin tarbiyyar da kuka bani bai dace a ce kamar ni ma ina sauraron wa'annan ba. Saboda kula su ma ba shi da amfani. Kai dai kai na aminta da kai, kuma ni kai nake so. Insha Allah kuma zan aure ka.
To shikenan. Tunda kin faɗi haka, insha Allah wannan abun mai sauƙi ne. Yanzu haka ma kin sanarwa da su Umma ko?
A'a, ban gaya musu ba.
To shikenan, to ni yanzu idan na shiga insha Allah zan sanar musu. Zan faɗa wa Umma ta faɗa wa Abba duk abin da ake ciki.
Haka ne ya, ashe dama kana so na?
A. To ai kina ga kina da farin jini ne, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo gidan nan.
To kai ba farin jini ne da kai ba? Kullum fa sai na ga layi, ana ta layi, assalamu alaikum, yaya yana nan, yaya yana nan.
Wannan wani abu ne daban. Amma naki na musamman ne ai.
Kullum a ce yaya yana nan, ba san haushi nake ji ba. Kamar in samu mutum ta kishi haka nake jin haka.
Allah ƙanwata.
Cin zarafi bai da daɗi wanda ya yi shi ya yi.
Duk da ya sace gajiya ban samu zuwa ba, wallahi kuɗin da ban samu ba. To amma har kuɗin suka haɗu hannuna, Kin ga nan ne gaba ɗin nan? Na haɗa da Maiduguri.
Wa cikin ka kai.
Na wasa ne?
Wallahi.
Duk inda take sai na nemo ta.
Wallahi tallahi.
In zo in yi nan haka. Sai na haɗa da ƙasar tage. Duk inda take sai na nemo ta.
Allah ya sa ko.
Ha? Ai dole ne.
Ina dai ta addu'a.
Addu'a ita ce.
Allah da Allah zai saka ta hannu na
Madalla. In aka samu wanda aka ce ga ta zo? Alaikum salam.
La ilaha illallah.
Kina ina ne kika zo? Haba ka ga wani lokaci ba mu ganki ba.
Da kai na kike?
Ni da babana ne da zauna a nan
Allah na gode maka Allah.
Kin yi yawon duniya, ki ce kin yi yawon duniya ko kin karya kin karya.
Allah na gode.
Yana ina shi baban naki?
Babu inda ba a ce neman ki ba. Ya aka kika tafi? Bata kai kika yi?
Zarafi bai da daɗi wanda ya yi shi ya yi zamo ne.
Shigo shigo gida ne, gidan ka ne. Shigo nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kin ga matsa daga can, matsa daga can. Matsa daga can, ke ma ta shi matsa daga can. San da zuwa, san da zuwa, san da zuwa. A rarraba, a rarraba. San da zuwa.
Ayyo Allah na.
A'a, san da zuwa.
Barka da na gajiya.
An zo lafiya?
Lafiya kalau wallahi. Ya gida ya
Na gajiya, lafiya kalau.
Sannu me na ce sannu sannu.
Ba gajiya.
Sannu.
Yarinya ne ta shigo ta ce da babanta suka shigo.
Wato duk yadda kake tsammani wannan yarinyar ba haka ba ne.
To ai abin da tunane da yawa a ciki.
Wato ita dai Aisha, Allah cikin ikonsa na ji daɗi da na same ku lafiya cikin ƙoshin lafiya. Ni ne mai unguwar Kwakwatawa a garin Gumel.
To.
Saboda haka wannan yarinya wani bawan Allah ya kawo min ita cewa ta yi ɗimuwa, ta samu ɓatan kai. To zai mun bayani sai na ce haƙuri.
Haka.
Bawa da baki wuya sayarwa gare shi, ya batta ta yi mun bayani da kanta.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
To Allah cikin ikonsa ta gaya mun komai, duk abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe da duk sanadin da ya sa ta.
Ba bayan tare numfashinka ba.
Na'am.
Abin tsoro ne ga a ce irin wannan ta fita ta fita gida.
To ba ta je ba, wallahi ba ta je ba. Kwantar da hankalinka. Wannan da yaro ɗana ne kamar yadda ne maka bayani.
Kada ya ji ashe da jin Hausa.
Yana jin Hausa.
Kaga jahili muke magana rugo. Ina gajiya.
San dai Alhaji.
Sai ka balarabe ne. Eh to ai iko Allah.
Alhaji Allah.
Kana lahiya?
Lafiya kalau Alhaji. Ya muka same ku.
Sannu Alhaji.
Shi ne Alhaji Mustapha. Sai na ce to, sai ta yi bayani ta faɗa matata, shi ne na ɗauko ta na kawo ta gurin ku. Akwai samari da yawa da suka dinga zuwa, to da shi hankalinta ya kwanta. To ganin abin ya to dab da dab kamar yadda ne tambaya a wajen malamai suka ce za a iya yi, sai ta faɗa wa matata zahirin al'amari, komai ta faɗa mana duk sanadin da ya sa ta.
To ba gashi ba gashi ka zo har gida ba?
Allah na gode maka da ta samu ɓatan kai.
Wannan shi.
Kuma Allah ya saka ta a hannu na gari.
Sosai.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma yau garin nan, ƙauyen nan, yau inda a ce yarinyar nan ta taho babu wanda zai aure ta da al'asha ba abin da ba za a faɗi ba. Daga cikin gida ma ta za a gidan magajiya ta je ko gidan yan daudu. Allah na gode maka, yau ga mutum da zai aure ta. Daman a cikin gidan nan aka janyo ta.
Kage. Ba da lafiya ba. Eh eh
Allah na gode maka.
ta da dan abin nan da ke sa
Eh, wai mutum
To babu matsala, eh.
kuka.
wai mutum wai mutum.
Wai dan matsalar kuka ne in ba ta yi ba ne.
To ai ka san mata su abin kuka baya gagara.
Eh wallahi. Ita ai akwai mabiya, akwai mabiya.
Yawa, to Alhaji mu za mu.
Eh eh. To za kowa. To madalla, to na gode, na gode madalla, madalla, madalla.
Eh, to Alhaji Allah, to mun gode masha Allah.
Allah ya ƙara sutura, Allah ya raya maka zuri'a.
Lafiya. Eh.
Hajiya sai a ƙara haƙuri.
Na gode, na gode.
Aisha, a zauna lafiya ko?
Yake eh.
Dama Aisha ai.
Ƙara dai ko raka ka ne ko?
Yawa.
Ke ba za ki raka shi ba wancan?
Yawwa.
A'a,
Masha Allah.
yawwa.
Allah ya saka da alheri.
Kan mai gwa yi gaba, yi gaba.
To mu hanzarta ko?
Eh.
Yawwa.
To sauka lahiya.
Amin amin.
Allah na gode maka.
Wato abin magana a nan gurin.
Allah na gode maka.
Kin ga yanzu hankali na rabi ya kwanta, saura rabi.
A kai ni gidan iyayena, a kai ni gidan iyayena, a kai ni gaban iyayena.
Wannan
Ku tsaya daga nan malam to ana
A da hada. Ga malam daga can.
Mai nonon baba ta.
Ga can gidan. Wata ta can gidan gun gindin can can za ku.
Ga baba ta ne. Baba ta, baba ta. A kai ni wurin baba ta. Wayo ba ya na ya Allah.
Dana ka buga shi.
Baba.
Ya haƙuri baba, ya haƙuri, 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 ya haƙuri.
Baba. Ya haƙuri baba, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ba ga abin da ya faru da shi ba ne.
Shi abin da ya faru da shi ba wani bawan Allah ne mai babur ya bige shi. Ganin ciwon da ya ji shine ya gudu.
Amma yana wari yanzu ka ce ya buge shi?
Bayan ya gudu an rasa ma waɗanda za su ɗauko shi. Ganin mutanen unguwa ƙafar tasa ta fara ɗoyi. Wajen ya fara wari shine dalilin da muka tambayi garinsu muka kawo shi.
Wani irin farawa, wani irin farawa.
A kai ni gadon Umma, a kwantar da ni a kan gadon Umma. Gadon ki Umma, baba.
In kai mana ko tari, eh kai mana ba ta buge ba.
Ya haƙuri.
Amma abin da ta kai ci wannan.
Baba. Ai ta kansa yake yi. Baba.
Ai ta kansa yake yi.
Umma, a kai ni gadon Umma, a kwantar da ni a kan gadon Umma.
Gado.
Ya haƙuri. Gadon Umma.
Ba Allah, na gode Allah saka da alheri.
Afuwa. Ai ya haƙuri ai.
Ku aje, ku aje shi, ku aje shi, ku aje shi, ku bar shi.
Shikenan.
Malam da daga can aka kai shi aka tashi aka
Afuwa.
Sake shi, sake shi.
dan wanke kafa sai a dada shi a sami inda za.
Waye bai wanke ba?
Ina za ta wanku?
Ina
Kafa ta riga ta lalace.
To ku jama'a kwa ka mana shi tabarmar da ake zama ai.
To ba nan ne gidansu ba? Ai ta nake nan ne wannan iyayen nasa.
Shike, je ka, je ka, je ka, je ka, je ka, je ka.
Nan ne iyaye na ne, iyaye na ne.
Je ka, je ka kai.
Umma da Abba.
Sake shi.
To Allah ya ƙara afuwa. Gashi mun kawo shi.
To madalla, ba shi, shi.
Allah ya ƙara afuwa.
To madalla.
Bari.
Jingine da a kusa da Umma. Umma, matsa kusa da ni.
Ka je ka nemi uwarka tun dare bai maka ba.
Umman mu, umman mu.
Abin da ka shuka shi kake girma.
Umma ina Aisha.
Wallahi bakin cikin da ka saka ni sai na saka kai.
Umma, yawa da kofi fulo Umma, da kofi fulo Umma. Bari fulo. Yawa Umma fulo a samun a nan wajen baya. Yawa, ah! Ya Allah Umma hayya ta ƙara sani. Uwa, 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 uwa.
Yo, wai
Ta ƙara.
ciwon ne, wai da so ne a dan buɗe a gani Alhaji.
A ba kyau kan gida kake wahala.
Umma, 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 baba, Umma, Umma, Umma,
Yaya, ai ciwon ma ba zai buɗu ba. Doyi yake gurin. Doyi yake. Doyi yake.
Kai, wannan sai waje daga nan baka tsoro, da ki haƙuri.
Baba, baba,
A kai shi can.
Eh, na gode.
Umma, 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 baba,
Allah saka da. To, ai, wannan ce wannan da sai
A kai shi can.
baba, baba, goya ni baba, goya ni za ka yi baba, goyo, baba, goyo, ina za ka yi ni bola.
ban uwa ta.